Matsalolin Najeriya suke ci gaba da taɓarɓarewa? Menene ya janyo karyewar darajar naira? Menene ya janyo matsaloli ke ƙara yawaita a ƙasar mu Najeriya? Duka za ku saurari waɗannan amsoshi daga bakin wannan malami. Bidiyo na biyu da za mu tattauna akai shine wani labari mai ban mamaki wanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da na wani mutum wanda ainihin ya baiwa matarsa kuɗi ta tafi aikin hajji saboda zai ƙara aure, amma kuma menene ya faru bayan ta tafi aikin hajji din? Za ku ji labarin wanda akwai darasi mai girma a ciki wanda nake so in haska mana bayan mun kalla ɗaya bayan ɗaya. To amma kafin in gabatar muku da waɗannan bidiyoyin, bari in gabatar muku da wannan dattijon. Wannan dattijo da kuke gani wani tsoho ne da muke samun labarin cewa Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin da muka yi na samar da wato wannan gidauniya ta tallafa marayu da mutanen da ke kwance ba su da lafiya da matan da mazajensu suka mutu suka ba su babu wani mai tallafa musu. Wannan dattijon mun samu labarin cewa ya jima a kwance ba shi da lafiya, ba shi da yanda zai. Daga cikin larurar da aka jarrabe shi da shi har yana yin kashin jini. Baya iya taka kafafuwansa yanda ya kamata. Shi yasa ma yanzu kuna ganin sa a tsaye amma kuma a jikin bango yake. Yana fama da rashin lafiya, babu wani wanda yake iya taimaka masa. Yaransa suna cikin wani hali. Mun samu korafi game da wannan tsohon, mun je mun yi bincike, mun samu gidansa kuma mun tattauna da shi kamar yadda kuke gani. Ya ba mu labarin halin da yake ciki. Mutum ne da sana'arsa shine saran ice. Amma kuma lokacin da wannan larurar ta same shi babu damar ya fita ya yi wannan faskare balle ya samu abin da zai ba wa iyalinsa. Shi kuma ba zai iya roƙon kowa ba. Gashi nan a cikin wannan yanayi da kuke gani. Abin tausayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan dattijo da kuke gani, dattijo ne da yake neman nasa da ƙarfinsa, baya neman wani ya masa. Sana'arsa shine faskare, yana saran ice ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa. Yana da mata ɗaya da yara biyu, kuma yaransa duka 'yan mata ne. To, bawan Allah nan Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, rashin lafiyar da yana cikin wani hali a yanzu wanda yake buƙatar a tallafa masa domin babu inda yake iya zuwa. Yanzu haka wannan tsayuwar da kuka ga yayi ƙarfin hali ne, ni ne na ce ya tsaya a tsaye a ɗauke shi a haka. To, yana buƙatar tallafi, ba shi da yanda zai yi saboda wannan rashin lafiyar, bai taɓa zuwa ya roƙi wani wani abu ba. Maƙwabta ma sun tabbatar da shi mutum ne mai kamun kai. Wannan sana'ar tasa ya yarda ya komai da shi ya ciyar da iyalinsa. To amma ƙaddarar Allah aka ɗora masa ciwon da ko ni ko kai ko ke kowa ana iya ɗora masa a dakatar da shi. To irin waɗannan su ne waɗanda Allah yake so a tallafawa. In an tallafa musu, Ubangiji zai taimaka wa al'umma. Idan ba a taimaka musu ba, to kai ma Allah zai ƙyale ka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa wannan bawan Allah. Wassalamu alaikum. A baba, me sunanka?
Sunana Kabiru Ya'u.
Masha Allah. Me wace larura take damunka?
Watan kumburi ne a jikina da ciwon ciki, zazzaɓi haka wani sa'in yake sauko min a jikina.
Yana kana gudawa, matarka tana cewa kana gudawa har kana kashin jini in ji ta yanzu na ji tana faɗi. To bayan wannan baba, ka je asibiti?
Eh, kwanaki dai na je asibiti.
To ba a ce ma ga takamaiman cutar da take damunka ba?
An ce dai ina da ulcer.
Na'am, kana fama da ulcer. To duk ita take haddasa ma waɗannan abubuwa.
Eh, ita take haddasa.
To ƴan uwa dai kun ji yanda abin yake, da haka sai a yi ƙoƙari wanda Allah ya horewa a ci gaba da. Yanzu haka yana ciwon ƙafa, kun ji kamar da mai ɗakinsa take faɗi. Da haka ƴan uwa sai a ci gaba da tallafawa. Nan da kuke gani gidansa ne inda yake rayuwa tare da iyalinsa. Ƙaramin gida ne wanda kai kanka in ka gani za ka yi tunanin ba za ka ma iya rayuwa saboda gurin ƙarami ne sosai. To amma ba za mu haska ba. Babu shakka wannan dattijon yana buƙatar taimako. Da in ya samu wadatacciyar lafiya zai ci gaba da yin sana'arsa tare da shekarunsa ya ci a ce ma ya huta. Amma kyawun zuciyarsa ya sa baya zuwa ya ce zai nema a wajen wani, tunda Allah bai bashi ɗa namiji babba ba, shi yake wa kansa. Da haka a ci gaba da tallafawa ire-iren waɗannan bayan Allah.
Hakika wannan tsoho ya cancanta da a tausaya masa kuma a taimaka masa. Daga cikin gudunmawar da kuke bayarwa muka je muka tsakuro wani abu muka ba wannan bawan Allah domin kuma mun masa cefane na abinci, kuma wannan shine abu na farko da muka masa, sannan za mu ƙara masa. Na gabatar muku da wannan tsoho ne domin ku gane muhimmancin taimakon da kuke yi. Domin ko a jiya mun kashe kuɗaɗe da yawa, mun kashe kimanin naira 95,000, wanda waɗannan kuɗaɗe da muka kashe tsakanin yi wa mara lafiya cefane da bawa marayu jari da kuma tallafawa mata waɗanda aka bawa marayu. Da haka muna kira gare ku da waɗanda Allah ya horewa a ci gaba da tallafawa. Allah yana tare da wanda yake taimakon bayinsa. Kamar yadda muka gabatar muku a baya, wannan ita ce account number mu kamar da kuke gani a rubuce.
Abubakar Zubairu, Jaiz Bank, 000432233691. Waɗannan su ne lambobinmu. Kada ka saka a wani akawun ɗin da ba wannan ba, domin kuwa a iya samun wani ya ƙirƙiri wani akawun ya fake da wannan cibiya, alhalin ba mu ba ne ba. Da haka idan ka tashi sakawa, ka tabbatar ka ga an sa Jaiz, daga bankin Jaiz Bank ne, akawun ɗin Abubakar Zubairu ne, waɗannan lambobi ne 0004323691. Babu shakka duk mai taimakon irin waɗannan, Allah ba zai taɓa barinsa shi da zuriyarsa su taɓe ba. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah yana karɓa kuma yana shimfiɗawa. Da mun san alkhairin da ke tattare da ciyar da miskinai da taimakon masu ƙananan ƙarfi, da ba mu nemi biyan buƙatun mu ta wata hanya ba sai ta hanyar tallafawa irin waɗannan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya haɓaka arzikin waɗanda suke taimakawa, ya ba su kariya daga sharrin masu sharri, ya tabbatar da alkhairi da farin ciki da jin daɗi a rayuwarsu da ta zuriyarsu. Duk lokacin da suka nemi wani abu a wajen Allah, Allah Ubangiji ya yi musu kamar da suka sharewa waɗannan bayin Allah hawayensu. A ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu tsunduma cikin wannan shiri kai tsaye. Bidiyo na farko da za mu gabatar muku shine jawabin Sheikh Ahmad Muhammad Gombe, wanda ya ambaci cewa menene janyo taɓarɓarewar Najeriya shine samun shugaba.
Kaga shugaba kenan. In abu ya faru, ka ɗau mataki, ka yi zafi, ka kori mutum, ka kama wani, ka karya wani, saboda an cuci mutanen ƙasa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da muka rasa kenan. To kuɗin Najeriya yana ta karewa ne saboda an samu shugaba solobiyo. Duk abin da ake shi ko a jikin shi, duk abin da ake, ba abin da ya dame shi. Ita ce gaskiyar magana. Baka koran mutane, baka tsawatawa, baka mari, baka har da ashar fa wani lokaci. In kana shugaba sai ka kira minista ka daddanna masa ashar. Haka tsarin mulki yake wallahi. Ka zama ƙaramin ɗan tasha. Yana fita ka yi astaghfirullah guda uku. Ina fata mun gano abin da kyau.
To fa ƴan uwa, barakallahu fikum, duk da kasancewar ana zaluntar mu a ƙasar mu, muna jin gashi, talakawa na kuka, suna zargi game da abin da suke gani ana musu na zalunci da rashin kyautawa. To amma ni ba na goyon bayan malamai su riƙa faɗin irin kalaman da suka ga dama ga shugaba. Duk da kasancewar hakan ya fi daɗi ga talakawa, domin jin irin wannan caccakar shi ke ragewa talakawa raɗaɗi sau da yawa daga irin damuwar da suke ciki. To sai dai kuma da za a yi haƙuri a yi lafazi mai kyau, da shi ne ya fi alkhairi. Kalaman da Malam Nuru Khalid ya yi, da yawa daga cikin malamai ba su goyi bayan amfani da irin waɗannan kalaman ba. Duk da yake su kuma masu irin wannan suna kafa hujja da cewa shugabanninmu ba sa jin wani yare wanda ba irin wannan ba. To Allah Ubangiji ya kyauta. To yanzu kuma bari in gabatar muku da bidiyo na biyu, shine labarin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da na wani bawan Allah wanda saboda zai ƙara aure biya wa matarsa aikin hajji, sai dai kuma auren ya yiwu ko bai yiwu ba.
Mijina ya biya min umara saboda zai ƙara aure. Masha Allahu rabbul alamin. To da naje sai na roƙi Allah ya watsa aure. Kuma sai auren ya watse. Ko na zalunce shi? To, hajiya
Ta yi butulci dai kam.
Ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba ko? Ai duk mace ba ta so a mata kishiya. Shi ma ai kamata ya sai an yi kishiyar. Ya kamata ka tura ta umara. Amma za ka wa mace kishiya ka ba ta lasisi ta je Maka? Za ka yi mata kishiya ka ba ta lasisin zuwa Maka? Ai ka san ɗawafinta gaba ɗaya kan kishiyar nan zai ƙare. To da kai ka jawo, ita ba ta yi laifin komai ba. Mace tana da iko ta roƙi Allah ka ai mata kishiya, amma an yi sai ta karɓa. Inda kishiya ba a son kishi, wa za ta ce a mata kishiya kuwa? Yau saboda haka kai ka jawo. Ni a guri na ba ta yi laifi ba, tunda ba ta son kishiya, dole su je ta roƙi Allah, Allah ka ai kishiya. Ta roƙi Allah ka ai kishiya. Da kamata ku tafi tare, kana Allah ka ban dama mata kishiya, ta kuma tana Allah kaka ba shi dama ya min kishiya. In Allah ya roƙi naka, ya karɓi naka roƙon, sai a yi mata kishiya. In ya karɓi nata roƙon, sai magana ta watse. Naka hajiya, ni kin burge ni wallahi. Kai kuma gaba ka ƙara. Ai sai an yi kishiyar tukuna.
Duk da yake a cikin labarin ba a bayyana wani abu da yake nuni da cewa wannan mata ta tafi aikin hajji ne a lokacin da ake gudanar da bikin auren ba.
Inda haka ne kwa da sai mu ce ya tura ta ne domin ya samu damar holewa da amaryarsa ba tare da uwar gidan ta takura musu ba, ko kuma ba tare da uwar gidan ta ga abin da zai bata mata rai ba. To amma kuma ƙarshe sai reshe ya juye da mujiya, domin ga abin da ya faru, ta je ta yi ta addu'a. A cikin wannan labari akwai darasi mai girma. Darasi mafi girma shine muhimmancin da ke tattare da yin addu'a a harami. Duk da yake akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a amsa wa ɗayan ku matuƙar bai gaggawa ba, bai roƙo da wato ko zunubi ba. Yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil wa ma lam yad'u bi ithmin. Za a amshi addu'a ɗayan ku matuƙar bai gaggawa ba, shine riƙa cewa da'autu da'autu falam ara yustajabu li, ya ce na roƙa na roƙa ban ga an amsa mini ba. To wanda ya gaggawa ya irin wannan tunanin ba za a amsa masa ba. Na biyu, duk abin da ka roƙa Allah zai baka idan shi din ya fi maslaha, in ba shi ba ne za a canja ma, matuƙar ba fa kai addu'a da zunubi ba, au qati'ati rahimin, ko ka roƙi abin da yake yanke zumunta ne. Kenan wanda ya roƙi Allah akan wani abu na zunubi bai zama dole Allah biya masa wannan buƙata ba, sai dai idan ta lala Allah Ubangiji zai masa. To bisa wannan za mu iya cewa wannan baiwar Allah da ta yi wannan addu'a, shin ya halatta mace ta addu'a akan kada Allah ya sa mijinta ya ƙara aure? Wannan tambaya ce na yi muku, ina neman amsar ta a wajen ku.